Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin Mijina kashi na 15. Na amince ka aure ta, ni ka sake ni muddin za ka rayu cikin aminci. Ta ƙarasa faɗan magana haɗe da durƙushewa ƙasa. Yaran sai kallon iyayen suke. Tasina da ta sha mari tana dafa da kunci. Tana kallon drama. Idan idanunta ba gizo suka yi mata ba, har gwalo ta hangi Zubaida na mata a cikin tafin hannunta da ta rufe fuskarta da shi. Jabir ran shi ya gama ɓaci, sai faman haɗe miyau yake yi. Ya kasa faɗar ma wata magana. Tasina ta miƙe tsaye ta dubi Jabir a hasala ta ce, "Baby, ni kamara? Akan wannan banza awa lajar dindirin ɗin ka ɗaga hannunka kamara fuska mai daraja?" Ta girgiza kai haɗe da jan ƙafa. Ta duka ƙafa ƙasa tana duban Zubaida ta ce, "Uban da ya haifi uwar ai." Kafin ta ƙarasa ta ji pap, Jabir ya doke bakin, murya har rawa take yi ce, "Ba sai kin ƙarasa zagin ba, zan tabbatar da cewa ke ɗaya a gidan marasa tarbiyya bace ba. Ashe haka kike? Kura da fatar akuya, ni zaki wa lallaban bari?" Ka an yi walƙiya, haske ya bayyana. Allah ya so ni da rahama da tun ban jajibe ki na kai gidana ba. Asalin karar ki ta bayyana ba. Na yi mamaki wallahi, ashe haka kike? Girman jiki da shekara da karatun bokon ki na banza ne Tasina, kwata kwata kwakwalwar ki ba ta rabawa yanda ya dace. Na zuba miki ido ne in ga iya gudun ruwanki, amma na fahimci lambar shaidar kanki tun ta daina amfani. To ki ji, kar ki ji da wai. Ya dan saurara yana kamo hannun Zubairu da ke durƙushe har lokacin. Ya dubi Tasina da ta dage sai wani zazzafan huci take fitarwa ya ce, "Kin ganta wannan dai, ki dube ta daga sama har ƙasa, ki kare mata kallo, ita ce duniya da farin cikin Jabir. A ko ina, a gaban kowaye, bana kunya bare shakku nuna ta. Kin yi kuskuren sako ta a tarayyar mu, domin a yau ba sai an je ko ina ba, na datse alakar mu. Dama ba ni na gani nace ina so ba, ke ce kika nace, yar ana ce uwar yan naci. To nace bana yi, bana so a kai kasuwa. Wannan din da kika raina kika dube ta kika ce mata dindirin din ta fiye min ke sau dubu wallahi. Don haka ki tattara tsimman kafafun ki bace min da gani. Ko da wai ko da kuskuren gani a hanya kika saka kika saya ke kika nuna kin taba ganin mai kama da ni, wallahi azim sai na tabbatar da na miki wulakancin da har ki mata ba za ki manta ba." Ya nuna mata hanya yana faɗin, "Bace min da gani." Bata motsa ba sai wasu irin zafafan hawaye da ke ta faman sagarabtu a kwancinta. Ta tsira Jabir idanu tana kallon shi da wani irin yanayi na mamaki da kuma baƙin ciki. Zubaida ta cire hannunta a nashi tana girgiza kai ta ce, "A'a babban mutum, ba za a yi haka ba. Bai dace ko kusa ka jefe ta da waɗannan kalami ba. Mace ce ita ma mai daraja da mutunci, kuma soyayya ta haɗa ku. Ni ba zan zama silar rabuwar ku ba ko kaɗan dan farin cikin ka. Dole ka haƙuri ka yafe mata kuskuren. Fahimta ne a tsakanin ni, ban ɗauka da zafi ba. Na ba ta haƙuri tun da tun shigo ta fara daddatsa maganganu akan text ɗin da ta yi min jiya. Wallahi ni ban ƙullace ta ba, kuma da ka shigo baka bi ba asi ba, kawai ka harbe ta da ƙafa." Tasina ta riga da ta gama hasala, ta yi cikin Zubaida da kururuwa tana faɗin, "Ƙarya kike ma kira munafukar Allah, wallahi sai na ga bayan ki muguwa algunguma." Zubaida ta saurin kaucewa tana danne dariyarta. Jabir ya tare Tasina yana watsa mata wani irin kafirin kallo ya ce, "Wallahi ki bace a nan kafin in sauke miki abubuwan da ke kanki. Ashe baki da hankali, matar bata da lafiya ki zo ki tayar mata da hankali a asibiti, sannan kina ƙoƙarin dukanta. Da wace irin ƙwaya kika karya ne yau? Nace ba na son ki, ana dole ne da ni zaki ba da matata ba, dan babu ruwanta. In banda kina kiyayya, kina mata kiyayya da iya kai, wa ya faɗa miki ana faɗa da irin waɗannan bayan Allah salihan bayi? Ki fice wallahi tun kafin ki kai ni bango in miki abin da ba zai mana daɗi ba ni da ke." Ta ɗaga wayar Zubaida ta doka tana ƙasa tana nuna ƙirjinta ta ce, "Ni ba wulaƙantacciya bace ba. Ƙarya kake ka wulaƙanta ni Jabir, wallahi kayi kaɗan. Ban san kai sakarai salloto ba ne ba sai yanzu. Ka kuma bada mamaki ƙwarai wallahi, amma ka sani wallahi wallahi sai na baka mamaki. Ba sako sunan Tasina faɗawa ma siya nake, bari wannan da kai ciniki ka biya kuɗin. Zan baka mamaki, zan tabbatar da cewa ka ɗaiɗaita wallahi, sai na saka ka zub da hawaye fiye da wanda na zubar a kanka. Ka sani, ka san da ka san waye ubana a garin, duk abin da ka aikata sai ka biya." Bata ƙara furta komai ba, ta juya fu ta fice daga ɗakin ranta a hasale. Yaran da suka natsu wuri ɗaya suka rugo suka magalƙale Jabir suna faɗa, "Dole Abba ka daina kama mana wannan matar, ba ma son ta, ta cika fitina." Ya rungumo su yana ɗan shafar kan ya ce, "Ku haƙuri, insha Allah ta fice daga rayuwar mu kenan har gaban abada. Ko a pictures ba za ku taɓa ƙara ganin ta ba." Ya sake su yana nuna musu ƙofa ya ce, "Ku je mota, ga nan tafi, zan yi magana da ummanku." Suka ɗan turje, alamun tsoron fitar suke. Ya fahimci me suke nufi sai ya kama hannun suka fita, ya buɗe musu motar suka shiga, ya kunna musu AC, ya blocking motar, ya koma ɗakin da Zubaida take. Yana shiga mai da ƙofar ya rufe, ya isa inda take, duƙe ta saka kanta a cinyarta, ya durƙusa shi ma a gaban da cikin sanyin murya ya kira sunanta. Zubaida. Bata amsa ba, bata kuma ɗago kanta ba. Ya kuma kiranta, Zubaida. Sai a sannan ta ɗan ɗago, suka haɗa idanu, ya kamo hannunta miƙa da ta tsaye, rungume ta tsaf a jikin shi. Da sauri ta ce, "Ah." Ya zaro ido na faɗa, "Sannan masoyiya." Ya sauke wata ƙarfa ajiyar zuciya, ya ɗan fara shafa bayanta. Bai aune ba sai ya ji wani shishshikar kuka.
Ya saurin ɗago kanta yana share mata hawaye, girgiza mata kai na faɗi. Ba ki ba kuka Zubaida, kukan ki ya ƙare da yardar Ubangiji daga yau. Don Allah ki haƙuri ki yafe min, don Allah ba dan ni ba. Ta kwantar da fuskarta daga kallon shi, ganin idanun sun yi ƙulƙul zai fara hawaye, ya ƙara matse ta ƙirjin shi ce, ba ƙaramin butulci ne wa halaccin da kika yi min ba. Gashi a sanadiyar baƙin ciki da ƙuncin da kika yi ta ƙunsa tsawon lokaci, Zubaida, kin kamu da ciwon zuciya saboda ni. Ta zaro idanu tana niyyar ja da baya. Irin abin ya riƙe ta ɗin nan ta fara girgiza kai kawai wasu hawaye na niyyar zubowa daga idanunta. Muryar shi ta fara rawa, ya matso inda take, ya matso ya riƙe tana ɗan jijjiga ta, ya ci gaba da faɗin. Me yasa kika min haka? Me yasa kika gwammaci ki kuntata rayuwarki duk dan ki faranta min? Zubaida, anya kina tausayi na? Ta yake tunanin akwai sauran wani ɗan budoshin Jabir a duniyar da babu ke a cikinta? Hankali na ya tashi da likitan ne ya faɗa min abin da bincikensa ya tabbatar musu. Zubaida, wai ke ce da ciwon zuciya wanda bana tantama bare shakka ni ne sanadi. Sai lokacin kukan da ya riƙe ya balle mata tana matsa a ƙirjin shi, a hankali ta sauke wata siririya ajiyar zuciya. A ranta tana furta alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan. Ta ɗan zare jikinta kaɗan tana ɗan share mishi hawayen, tana ɗan murmushi wanda idan ya gani zai ƙara tausaya mata ce. La la la, faɗuwar gaba fa asarar maza ce, ni kuma mijina kaga gwarzo ne. Ta ɗan lakace mishi hanci tana ci gaba da faɗin. Sanda aka lallaɓo ni za a kawo maka ni gidanka, ana ta mana siya, kowa ce yake in so abin da kake so, inda hali ma in fi ka son abin da kake so din. In kyautata maka iya ƙurewa kyautatawa, in bi ka in maka biyayya, kada in taɓa yadda ka ce abu fari ne in ce maka baƙi ne, ko da kuwa na san baƙin ne. Wannan kalami sun riƙa tunawa suka zaunar da ni a gidanka da zuciyarka. An ce in yi haƙuri in gani in kawar da kai, an ce in ji in yi kamar ban ji ba, ma'ana in zama makauniya kuma kurma akan duk abin da ya shafe ka, wanda zai zam na so sa rai kullum. A kullum farin cikinka da dariyarka su ne fata na a kowane lokaci. Ina aza kyautatawarka a gare ni akan sikeli kafin na yanke hukunci akan wani ɓata min rai da kai. Har kullum kai ɗin namijin marainiya ne. Don Allah ka daina batun ciwo, wallahi ba kai ne sila ko sanadi ba. Dama can yana cikin ƙaddara ta, na karɓa kuma da hannu biyu. Ina roƙo da fata Ubangiji bani ikon cin jarabawa da yamma. Wasu siraran hawaye da ta maƙale suka sirnano mata. Wani irin yanayi mai wuya kwatance ya riski Jabir, ya zuba Zubaida idanu yana kallon ta, sai kawai ya sunkuce ta ya nufi gadon da aka kwantar da ita yana faɗin. Wallahi ina son ki, ba ƙaramin ƙaunar ki nake yi ba. Da Allah ko da wasa ko da gigin bacci kar ki kuma yunƙurin cewa zaki rabu da ni akan wata ɗiya mace. Macen da ba ta ko kama rabin ƙafarki a daraja ba. Wallahi ni ba dan kin rage ni da komai ba nake son yin wani auren ba, sai dan kawai in ga na haɗa ku ko biyu, amma tunda na yi kusan takwas babu nasara bare sa'a na haƙura. Wataƙila ke ce kaɗai matata har a aljanna. Daga yau na zama makaho, bana ganin wata mace idan ba ke ba. Na zama kurma, bana jin muryar wata mace bare har ta burge ni sai ke kaɗai. Da yawan lokuta mukan so abu sai kiga abin ba alkhairi ba ne ba a gare mu. Wallahi tunda kika ga Allah bai bani sa'ar auren wata ba, to ki ɗauka ke kaɗai ce matar Jabir Gimbiya kuma a fadarsa. Ta lumshe idanu a hankali tana jin hucin numfashin shi a saitin fuskar ta ce, kana taka ne Ubangiji na nashi, ba mu san me kaddara ta tanadar mana a gobe ba. Ka riƙe wannan ka kuma shaida, idan alƙalin kaddara ya rubuto zaka ƙara aure, Zubaida na murna har gobe kuma ni ce ƙawarka, aminiyarka kuma abokiyar shawara. Kada ka kuma ɓoye min wani abu da ya dace in sani ko ya zama dole in sani. Kaga ɓoyewa da kai a wannan karin bai yi amfani ba, ita kuma na mata uzuri, amma don Allah kada ka ce zaka ɗauki wani mataki akan ta. Kai haƙuri, ni ma da ta yi wani haƙura, mu ma mun ɓata mata, amma ta yi haƙuri. Bai mai da hankali kan zancen Tasina ba ya ce, ba zan yi ba wallahi. Ta ce me fa? Ya ce auren tun a waje ana nema a hana ni zaman lafiya a gabana. Mace ta furta za ta daidaita min yara akan idona, ta fusgo ɗan da na haifa za ta buga da ƙasa. Haba malama, ko hauka ake aikin san ba zan kuma neman wani auren ba. Na haƙura, daga ni sai ke mu ci gaba da gurgurawa har mai furfura. Daga ni sai ke ƴar laɓuɓuwata. Ya fara mata shakulkul suna ƴar dariya. Wannan kenan. Tun kafin mai napep ɗin da ta shata ta tsaya ta lugu kaɗan ya rage ma bata faɗa a ƙasa ba. Ko ganin gabanta ba ta yi, ta fara wa ɗin gidansu wani irin kafirin duka. Mai gadi da ke zaune saman benci da ƴan rediyon shi ya firgide ya nufo ƙofar da sauri yana tambayar waye. A fitina ta Hasina ta ce, ubanka ne, zaka buɗe min ko sai kayi na aikin ka? Kafin mata ƙarasa maganar mai gadi ya hanzarin buɗe mata, zai yi magana ta ingije shi ta wuce a fusace. Mai gadi zai rufe gate ɗin, ɗan adaidaita ya ce, kafin ka rufe ɗan karɓo min kuɗi na in yi gaba. Mai gadi bai tanka ba, mai da ƙofa ya rufe. Bata ko ganin gabanta, ta hankaɗa ƙofar da za ta sada ta da babban falon su. A can dining ta hangi mahaifiyarta da moka hannunta, da sauri ta isa inda take, tana zuwa ta zube a gabanta. Sai lokacin wani irin kuka ya ƙwace mata, ta kifa kanta kan kafar mahaifiyarta tana kuka kamar wacce aka ce kaf family nata sun mutu. Mahaifiyarta Hasina ta ajiye makon hannunta a kasalance cikin yanayi na faɗuwar gaba. Ta saka hannu ta ɗago tana ta faɗin, mama lafiya, waye mutu? Dole kada ki faɗa min abin da zuciyata.
Na san abin duk da ya saka jajirtaccen mace irin ki kuka to ba ƙaramin abu ba ne ba. Tasiri ta kuma rungume mahaifiyarta tana ta sake shi shekar kuka ba tare ta ce komai ba. Mahaifiyarta ta dan fara bubbuga bayanta za ta yi magana kenan aka fara knocking ƙofar falon. Mahaifiyar Tasina ta dan duba ta ce, "Da wani kuke tare ne?" Sai sannan ta tuno ta baro dan adaidaita sahu, ta janye jikinta daga nan mahaifiyarta ta ce, "Na manta na bar mai adaidaita ne a waje, ku sallame shi." Gida kai kan kurum uwar ta ta yunkura ta miƙe falon ta ɗauki wata Air Force da ke kan kujera ta ce mata, "Nawa za a bashi?" 3K kaɗai ta furta ta dafe kanta da ke sara mata. Mahaifiyarta ta girgiza kai kurum ta buɗe ƙofar, mai gadi ya sauran rusuna yana gaishe ta. Tana amsa ta bashi kuɗin tun kafin ma yi magana game da ƙofar ta rufe ta dawo inda Tasina ke durƙushe dafa da kanta, hannunta ta kamo ta miƙar da ita tsaye. Suka nufi upstairs inda ɗakunan su suke. Tasina sai ajiye zuciya ke saukewa tana share hawaye kamar wata ƙaramar yarinya. Bayan sun shiga ɗakin uwar haka uwar ta kai ta toilet ta wanke mata fuska, ta ɗan sirka mata ruwa, sannan ta baro ta ta ɗan watsa ruwa ta fito akan gado ta zauna tana jiran fitowar Tasina ta zo ta mata gamsasshen bayani. Hajji Atika kenan, mace kwal tilo ƙwallin ƙwal a gidan Alhaji Shu'aib Kwangila, ita ce mahaifiyar Tasina. Mace ce yar boko wayayya mai tsananin kishi. Fitinanniya ce ta gaban kwatance, mace ce da ta san takan kissa fili da salo, mace ce mai masifar son 'ya'yanta biyu da Allah ya bata. Ko me suke so ko da bata so a zuciyarta haka take wa yaran, ko da wasa bata son abin da zai bata musu. Barin mata Tasin da ke mace kuma auta, bata da sakin jiki da mutane musamman talakawa. Ita ce ke riƙe da kambu da zuciyar Alhaji Shu'aib Kwangila, har wani take ƙawayenta ke mata wanda suke kiranta da suna Gagara Badon. Da alamu duk halayyar da Tasina ta kwashe halayyar mahaifiyarta ce, sai dai ita ba ta iya sarrafa kishin nata. Tana nan tana girgiza kafa Tasina ta fita tana goge jikinta da wani ɗan ƙaramin towel. Fita uwar ta je kicin ta haɗo wani abu, ta haɗo mata wani ɗan madaidaicin tray cike da abubuwa da ta san ƴarta tana so. Sannan ta dawo sai da ta iske ƴar zaune ta dafe kai tana ɗan goge hawaye. Ta je tray ɗin saman ɗan madaidaicin kafet ɗin da aka gifta tsakiyar ɗakin, ta da kusa da ƴar ta zauna. Tasina ta ɗago ta dubi mahaifiyarta ta share hawaye, matsan mata da tray ɗin uwar ta a hankali ta girgiza kai. Sai a sannan Hajiya Atika ta buɗe baki ta ce, "Ban gane ba, ba za ki ci ba mama? Ki ci ki ƙoshi ki faɗa min abin da ke faruwa wanda har ya saka kika gigice har kike irin wannan kuka. Kina da ni a duniya, ga mahaifinki ga ɗan uwanki, ai kin san baki da sauran kuka." A tabar ta buɗe baki ta ce, "Mami Jabir." Wata ɗan taɓe baki tana girgiza kai ta ce, "Eh, ina jinki. Ni ai dama na san duk abin da aka haɗa da matsiyaci sai ya nuna hali. Yau kuma me ya miki da yasa kika zauna kina ɓata hawayenki a banza?" Murya a sama ta ida maganar, wani kuka ya kuma zuwa Tasina ta ce, "Ya ce ya fasa aure na momi, a gaban ballagazan matar shi, wannan jahila da ƙiƙiyar, a gaban 'ya'yan shi momi ya ɗaga hannu ya mare ni bayan ya saka min kafa na faɗi. Matar shi ta kira ni tinkiya. Mom, sun wulaƙanta ni." Sai da ta ɗan maimaita abin da bakinta ma abin ya fi mata ciwo. Hajiya Atika kamar wacce aka daskarar a wurin ta zira ita ta idanu tana jin wata alama, wata almara, wai ɗa namiji ne ɗaga hannu ya dakar mata ya jar uba. Tasina ta ci gaba da faɗin, a gaban mutane tozarta tozarta ni, tozarcin da babu wanda ya taɓa kwata yi min irin shi. Momi, laifina ne dan na so shi? Laifina ne dan na yi kishin shi? Ya ce babu shi babu ni, matar shi kuma kana ta mun gwalum. Tuno gwalin da Zubaida ta mata yasa ta ƙara rushewa da wani irin kuka. Hajiya Atika ta miƙe a tsaye, jikinta har wani irin shirin cirin fitina yake, ta ma kasa furta komai sai duban ƴarta take yi, zuciyarta na mata wani irin tafasa. "Wallahi momi ina son sa," Tasina ta kuma furtawa. A dashe uwar ta yi wata irin jiwa a fusace kamar za ta rufe Tasina da bugu. A tsawace ta ce mata, "Kina son sa ɗin ubanki? So fa so fa kike furta kina yi wa wannan makaskancin talakan me ya hau kanki ne wai? Ashe baki san zuru ba? Dama ido na saka miki in ga iya gudun ruwanki, ban tabbatar da baki da hankali da tunani ba sai yau Habiba." Ta ƙara shi tana watsa mata wani mugun kallo. Tasina ta waro idanun jin mahaifiyarta ta kira ta da sunan da tun tashin ta bata taɓa jin ta kira ta da shi ba, kasancewar sunan kakarta ta shi ta wajen uwa shi yasa suke mata alkunya da Tasina. Ita kuma mahaifiyarta sai ta ce mata mama na ko kuma mama. Mami, ni ma ai ba laifi na ba ne ba, shi ma ba laifin shi ba ne ba, sharri ne da makirci irin na matar shi, kuma wallahi sai ta fita daga gidan ni da ni kuma na shiga, dan ba zan iya kishi da ita ba. Ganin ta ma kullum sai ya tayar min da zuciya, ta saka an dinga yin amai kullum. Yanyan da Allah rufe baki mama, yaushe kika zama lusara ne wai? Duk mazan da ke binki kina yaga su sai ki rasa wanda zaki yayi bose wannan. Ya daga hannu ya dake ki a gaban matar shi tun kafin ki aure shi, amma har yanzu kina ji a ranki zaki iya zama da shi. To bari ki ji, wallahi tun muna mu biyu ki fidda shi daga zuciyarki. A ce ya kai wani ƙwallon shege, ya isa wani don ana kiran shi yana amsawa, to da sai ya tsaya miki ki aure shi, ko da kuwa za mu kaɗa matar ne uwa duniya. Amma wannan fakirin banza ba zan ɓata kwabo na akan sa ba. Ki fidda shi daga ranki, sai dai Dukan da ya miki ba zai ci banza ba. Lallai ne zan sa a nuna mishi cewa yayi kuskure mafi girma a rayuwar shi. Kada kuma ko da wasa kada in ƙara ji bakin ki ambaci sunan shi a cikin gidan nan. Tasiri ta dafe saitin zuciyarta tana matse hawaye, ganin fuskar momin ɗaure ta babu ɗigon rahama. Ta san mahaifiyarta mace ce mai zafi, ba ta ɗaukar wargi. To ita me kai ta ma faɗa mata? Da ta sani da bata dawo gidan ma irin wannan yanayin ba. Har ta tambaye ta ma. To hankali sai ta miƙe ta ce mata, "Momi, Jabir ba talaka ba ne ba kamar yadda yake tunani. Kuma ko talakan ne, arzikin da na tara ma kaɗai ya ishe mu rayuwa ni da shi. Ga Abba da rai, ko shi zai ƙara mishi jari. Don Allah ne dai karki hana na auren sa, ko dai nuna matar shi bata isa ba." Uwar ta wurga mata wata kafura harara sannan ta ce, "Tsaye da ƙwayar idanunki cikin nawa, kin san Allah ki fita idona. Ina son duk abin da kika kawo kika ce kina so. Ina girmama buƙatar ki fiye da kaina. Kar ki bari in bata miki rai akan maganar nan. Wallahi ko da wasa kika bari abban ku ya ji maganar nan, sai na zare hannuna daga lamarin ki. In ban domin ni ban gaji kaskanci ba, ba za ki taɓa zama da kishiya ba kamar yadda ban zauna da ita ba. Ni kaɗai ce na mulki fadar mahaifinku tsawon shekaru 37. Har yau kuma nake sarauniya. To yanda na mulki gidana da mijina, haka ke ma za ki mulki gidanki. Za ki auri miji na kerewa sa'a, ɗan gayu, ɗan kwalisa, namiji mijin ƙwarai mai dollars da pound, wanda garin nan zai jijjiga lungu da sako a san cewa eh lalle ana bikin diyar gidan kwangila. Da haka ki gaggawa fitar da wannan sauran talaucin, ko da wasa kin gama haɗa hanya da shi." Ta dubi uwar tata, kanta yana mata wani irin gingirgin. Bata ce wa uwar komai ba, ta nufi ƙofa za ta fice daga ɗakin. Momi ta ce, "Ba ni wayar ki cire min password ɗin kuma." Ta cire password ɗin ta miƙa mata wayar ta fice. Ɗaki momin ta ja ta koma bakin gadonta ta zauna tana girgiza ƙafa. Call logs ɗin ta shiga tun a sama ta ci karo da number ɗin Jabir da Tasina ta yi saving da mine. Ta ja tsaki ta kwafi number ɗin ta block, ta danna delete, har message ɗin ta shiga duk ta goge tilin message ɗin da suka yi ta musaya tsakanin Tasina da Jabir. Ta saka number ɗin a wayarta ta yi save, sai kuma ta lalubo wata number da ta yi save da ƙwaro. Ringing biyu ya ɗaga yana faɗin, Sai da ke ta Alhaji ko me dozin kira na ki amsa ta mu." Sai wani ɗan murmushi ta basar sannan ta ce, "Kana ina?" Jin muryar ta ba wasa bai sa shi ma ya nutse ce, "Ina nan cikin rumfa muna jira daga Rabbana. Ka zo yanzu, akwai aikin da ya taso." Ya wani buga wani dogon fito ya ce, "Sai da ke ko garin ba kowa." Bata tsaya ta ce komai ba ta datse kiran. A fili ta furta, "Yau zan sa a tabbatar maka da cewa wata fuskar ta gaban mari ɗan talakawa." Miƙe ta nufi gaban miro, hannunta goye a bayanta. Wannan kenan. To tunowa da bata da lafiya ga plan ɗinsa likitan nan ya sa da sauri ta janye jikinta ta dafe ƙirjinta tana wani irin ɗan tari. Ƙulƙul Jabir ya dakata yana kallon yadda take tarin kamar gaske. Yana tawa mata sannu suna gyaɗa kai, idanuwan da suka cicciko sai sheƙin hawaye suke. Ta ɗan lafar da tarin ya miƙo mata ruwa ta ɗan kurɓa kaɗan ya janye gorar. Ta jingina bayanta daga nan tana ta sakin numfarfashi cike da tausayi da ƙauna ya ce, "Sannu ya aljanna, Allah ya baki nagartacciyar lafiya, kin ji ko?" Ta gyaɗa kanta murya a raunana ta ce, "Amin mijin marainiya. Bari in je wajen yaran can, mu duka ba mu break ba har ke ki dan kwanta in samo mana wani abin, kin ji ko? Zan duba wata nurse ta zo ta zauna da ke kafin in dawo." Kai kurum ta gyaɗa mishi har ya juya zai fice, sai ta ci gaba da taron. Wannan karan har da yunƙurin amai. Ai kam da sauri ya juyo tallafo ta da wani yunƙuri da ta yi sai ga aman ya taho. Jabir ya gwalalo idanu cike da razani ganin abin da Zubaida ta amayo. Ai sai durƙushe ƙasa ya zuba aman idanu cikin matuƙar tashin hankali. Zubaida ta sauke wata ɓoyayya ajiyar zuciya, dama abin da take jira ya fito kenan, ta san kuma shi kenan an yi game over. Ta wani kafiran murmushi murya a raunane ta dafa kan wagiri Jabir ta ce, "Don Allah Abba, kar ka saka wa kanka damuwa, wannan ni ita ce kaddara ta. Wallahi baka da laifi, dan ni har gobe ina tuna da hadisi nan da ke magana akan so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Soyayya ce ta haɗa, ba zan so kaina in zalunce ka in hana ka san abin da kake so ba. Shi yasa nake ta iya ka san abin da duk ya zama to mai soyuwa a ranka ne. Wannan ita ce nagartacciyar soyayya." Har haka Zubaida, har haka kike ƙaunata? Ta gyaɗa kai, hannunta na saman kanshi tana ɗan shafawa. Murya cike da rauni ya ce, "Nagode Zubaida, Allah ya faranta miki kamar yadda kike ƙoƙarin faranta min. Ubangiji ya bani ikon yi miki halacci fiye da yadda kika yi mini. Insha Allah ba za ki nadamar zaɓa ta a matsayin abokin rayuwa ba. Jabir da duk abin da ya mallaka naki ne. Allah ya baki lafiya nagartacciya 'yar aljanna." Damin ta amsa, idanunta na taruwa da ruwa. Miƙewa tsaye nufi ban ɗaki da ke cikin ɗakin ya ɗauko mofa ya zo ya gyara gurin. Da sauri sauri ya gama yana ta kallon ta. Yana jifata da murmushi, ita ma tana mayar mishi. Irin a nan sai langaɓe kai kurum ya fita, sai da ya zo ya manna mata fake a kumatunta sannan ya ce ta kwanta zai je ya dawo. Ya bata wayar shi yana faɗin, "Ki share komi, ki goge duk abin da bai miki ba, inda hali ba ki mata restore ta dawo fresh, kin ji matar su?" Ta murmushi kurum ya sa kai ya fice yana fita. Ta sauko daga kan gadon da sauri ta ɗan ɗaga labulen da aka rufe windon ɗakin wanda ke fesin harabar asibitin. A can ta hango inda ya fakin ɗin motar, tana nan tsaye ta hange shi ya buɗe motar. Ba a jima ba ta ga ya tada.
Ya fara rabas akan idanunta ya fice daga cikin asibitin. A hankali ta saki labulen haɗe da furzo ta ajiyar zuciya mai nauyi. Ta dafe ƙirjinta tana ambaton sunan Allah. To a nan za mu tsaya.